Waɗanga da kuka wa Allah ya isa lokacin Buhari, kuma suna sun ka canza fati, kuma suna a 'yan takarar ku, kuma suna an masoyan, kuma suna ka cewa don uban mutum sai su. Yau duk wanda ka ji an ce an kama an yi gidan yari shi lokacin mulkin Buhari ya yi mulkin. Mina na ya faɗin mai. Da 'yan siyasar Najeriya da talakawan Najeriya wahi lalacewa? Shi da ya tambaya ta. To wani dattijo tun yanzu na ya ba amsa, ya ce talakawan Najeriya sun yi lalacewa. Akwai mai wata amsa? An yarda da talakawa sun yi lalacewa nan da ya zama mu cikin masallaci. Me yasa ne wannan tambaya? Tana da dalili. Ni dai na san mulkin Buhari shekara 8. Da kyakkyawan niyya muka zaɓi Buhari, to ba dole ba ne niyyar ka ta cika. Sai mun ka samu akasi. Shekara 8 ba mu samu wanda muka buƙata ba, saboda mu ma ba mu wa Allah wanda yaka buƙata ba. Ai kamata dinu tudanu wa bi kayla alladhi yukalu alayka taqtalu qatalu alayka. Nan shine ka'ida. Laifin mu ne, ba Buhari kawai ba. To busa mumbari wa'azi na ko'ina an yi ta addu'a ga masu mulkin Buhari, sun ci amana, Allah shi isan muna, Allah shi yi. An yi haka ko ba yi ba? To addu'a na Allah ya karɓe ta. Yau duk wanda ka ji an ce an kama an yi gidan yari shi lokacin mulkin Buhari ya yi mulkin. Mina na ya faɗin mai. To ni abin da nake tambaya, mamakin talakawa 'yan Najeriya, shin don mutum ya canza fati, ya bar APC ya koma PDP, ko ya bar PDP ya koma APC, shikenan zunubai ne sun wanke? Laihi ne na cin amana ƙasa da talakawa shikenan bai da shi. To waɗanda sai su.
Kuma yanzu malam, wai su ne yanzu talakawa nan ma jiya jiya wai sai ka ba da 200 a yi ma kuma ka koma zaɓen mutane kuma sun ka ba su.
Mu tabbatun ba mu kai ma wurin zaɓe ba malam. Ya haƙuri, yanzu matsalar da muka fama da ita. Su dai waɗanda mutanen suna an kawo mumbari an kai musu Allah ya isa. An ka ce gwamnatin ba ta ci amanar mu, Allah shi isan muna. Kuma yanzu gashi lokacin gwamnatin Tinubu Allah ya sa ta faɗa musu. Suna kakkame su. Wacce Allah ya sa ba a yi musu ba. To yanzu ta kakkame su. Shi kenan yanzu duk wanda an kawo Allah ya isa lokacin gwamnatin Buhari, ko wani irin matsayi gare, yanzu da ya koma sabuwar jam'iyya, mi sunanta?
ADC.
Wace?
ADC.
ADC? AD kenan, a duk ta yadda. A duk wasu guda. APC da mice ce?
ADC.
ADC da PDP dukkaninsu Hassan da Hussaini na. Hassana da Husaina. Masu APC suna addawa. Ko dai PDP ka baro ko APC ka baro, ka zo ka shiga ADC, kaga dai duka DD din na ciki, da jin D ka san akwai matsala. Wala mala akwai matsala. To ni abin ka su talakawan Najeriya, ana yi muku duba, duba, ana yi muku mashalo, mashalo, ko ba gane ba? Da ya ce don uban mutum ku shiga sahu. Ɗayan shagu ba ku shiga. Sai an kai ru da alarmomi da lima, ya ce Allahu akbar don uban mutum, kuma ku ce Allahu akbar. Da ku da lima wai zama dan matsala?
Mamu.
Don Allah wai zama matsala?
Mamu.
To mutum ya ɗaya cin amana ta mai yawa. Allah ya ta mai yana buge-buge yana tambele, sai ka ce kuma don uban mutum sai shi. Shi ne za ni tambaya, shin da 'yan siyasan mu waɗanda ba na ƙware ba, ce na ƙware ba wani, da talakawan mu da gajiru da ɗi, shin wata matsala? Talakawan Najeriya duk wanda ya ce zai an san musu haƙƙinsu, to shi an maƙiyansu. Ko ba gane ba? An ka ce ga salo ‘yan gatana kura Ta biyo ta iske jaki ana tarafka ta da sanda. Ya yi tsayi ne, sai ta yi kyaki ta ce, "Allah shi waɗanda aka shi lalace." Kuma gane ba? To haka siffar Najeriya take ga mutanen wanga wa shi na ya ci amana kai mai Allah ya ta haɗan mai, kuma shi na yanzu masoyinka. Kuma kakkace wai da jahilan har malaman haka suke. Shi dai kawai ba wai ƙa'ida ta gare ta ilimi ba, ƙa'ida ta ta son rai. To ni yana jawo hankalin ku talakawa, ku bi sannu, ku sa Allah gaba, Allah zai cece ku. Amma wagga ɗabi'a da kuka yi, wanda Allah bai so ka ce shi kaka so, na rance da Allah ku mutu. Kuma wanga hali da kuka gani muna cikin mu muka jawo maka. Allah shi muna mahita. Ko da yake na ji wani malami na cewa wai ba laihin mu na ba, laihin shugabanni na. Wallahi ba gaskiya ka faɗa ba. Shugabannin mu na da nasu laihi, mu muna da namu laihi na ƙin Allah. Wallahi wani da ka gani duk ɗan Allah shugaba da shi a shugaba sai ya shugabannin ƙin Allah. Allah don alama ta gwadi. Kai da aka baka shinkafa al'umma ka raba ka canye. Ina tare an baka shinkafa ƙasar Najeriya gaba ɗaya? Ba haka rayuwa take ba. To wannan shine tambayar da ni kuma an ba mu ansa. Kun ga ku talakawa ƙalubalen ku. Shi malam zaɓe Allah ɗai ka hana, mai magana zaɓe Allah ɗai ka hana ɗan Najeriya a bashi taliya ya dwaga saboda bai da ita. Wani ko da yaka an saka katin na an baya ta kyauta, wallahi gane yaka in ya sai shi ta yana rage talauci. Ta ga suna sako ganye ruwa su wai sun sai da kansu. Don haka tun da bai da taliya kuma kai baka bashi ba, kana hana a bashi ya ansa. Wani ko da yaka tuwa zaɓen na wallahi sa'in shinkafa guda bai da haka in an bashi sai ga kamar ya rage talauci, bai san ya ƙara shi na. Ayin ka musu ana aka ba taliya su ciwa yara na yan mata mai yawa da tsohi da zaurawa ko ba suna ba, da kuma irin waɗanda ka shaye-shaye da ya suna yanka shaye-shaye, duk mai mutunci da waƙa iskiya da an ba taliya